Karin kumallo.
To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda a yau muke tare da Nuruddin M. Abdallah, wanda shine edita na jaridar 21st Century Chronicle, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya. To Nuruddin, barka da kasance da mu a nan ɓangare.
Lami da barka ka dai.
Don zan cewa kusan labaran dai da suka fi fice a safiyar yau dai akwai batun wato taron da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi tun kamun ma ya yi tafiya zuwa ƙasar Ingila, wanda ke a daidai yanzu dai kam ya riga ya bar ƙasar, yana ƙasar Ingila don kula da lafiyarsa. Wanda ke na ga da yawa mutane suna faɗan albarkacin bakin su akan wannan ma dai tafiyar da ita wannan lokacin. Sannan akwai kuma wato maganganun da kusance korafi da ministan sufuri na ƙasa, wato Rotimi Amaechi, yi na cewa wasu 'yan majalisar ƙasa masu son zuciya ne suka kawo tsaiko wurin samun bashin da Najeriya ta nema daga ƙasar China dangane an yi aikin titin jirgi daga titin jirgin ƙasa daga wato yankin Lagos zuwa Ibadan har zuwa jihar Kano. To da farko dai bari mu fara ga shi wannan taron da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na ganawa da dukkanin shugabannin hukumomin tsaro har ma da mataimakinsa kamin ya tafiya zuwa ƙasar Ingila. Duk da cewa dai wannan taro dai ba a fito an gaggawa mutane cewa ga abubuwan da aka riga aka tsara ba kamin wannan tafiya, amma da farko ya ke ganin al'ummar ƙasa za su kallaci wannan tsari da aka ɗauka?
Eto, kusan abin da ya yi a matsayin babban kwamandan dakarun ƙasa, commander in chief kenan of the armed forces, abin da ya kusan shine ya kamata ya yi. Su ne mutane da last mutane da ya gani, su waɗannan kwamandojin tsaron hafsoshin sama, ƙasa, ruwa da kuma shi babban hafsan tsaro. Da kuma in ka duba ma ai banda ma haka yayi akwai NIA, jami'an shugaban hukumar tsaro ta ƙasashen waje, da DSS da sauransu, har da ma 'yan sanda. Ito kusan kaza na farko zai tafi, sannan kuma sun ba shi kamar brief ne, sun yi updating ɗin shi, wanda ko da yana can still suna mishi hakan. Kuma shi wannan, idan ka tuna shi wannan taro da ya da dakarun hafsoshin tsaron nan ba wai sabon abu ba ne. Kusan kowane ranar Talata dama yana yi, kamar yadda yake ganawa da taron majalisar gudanarwa kowane Laraba, to haka su ma kusan kowane Talata waɗannan shugabannin hafsoshin tsaron nan gaba ɗaya suna da shi. Sannan kuma abubuwan da suka yi niyyar yi, abubuwan da suke buƙatar shawarwari ko kuma umarni nashi su aiwatar. Kuma idan ka duba, to tun da zai yi tafiya, kuma tafiyar nan idan in ka duba su wannan sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar jiya na cewa zai kai, ina iya kaiwa sati 2 kafin ya dawo. To kaga dole ya gana da su, ya san abubuwan da suke buƙata, yan abubuwa ne, approvals ne da ba su, yana iya ba su approvals sannan kuma cikin sati 2 na suna iya gaya mashi da next plan of action, abubuwan da za a yi, abubuwan da za a yi, abubuwan da za a yi da sauransu. To na it was the best thing to do. Ko su fada shugaban kasa aika kamar sun yi ne don gyara wannan din, suka ce okay, a nuna maka cewa shugaban kasa fa yana harkan tsaro a ƙasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya fi muhimmantarwa. To shi yasa da zai ma tafi, a ba wai da wani ministan sadarwa ko na ba, a'a, dakarun hafsoshin tsaro ne su da suka ba shi da last briefing kafin ya tafi.
To kusan wannan tafiyar ta da yi da ta kusan haifar da cece kuce a ƙasa, da cewa wasu na ganin kamar adawa ce, wasu na ganin ai wannan tafiyar ma kamar za a je ɓarnar kuɗi ne, suna ganin ya kamata zuwa yanzu kamar yadda shugaban ƙasan ya nuna cewa za a ɗauki matakai wajen inganta sha'anin harkar kiwon lafiya a ƙasa. Ya zuwa yanzu ya kamata a ce an kai matakin da zai daina wannan tafiye-tafiyen, wanda yake irin ingancin da za a samu na kiwon lafiyan ya kamata ce shugaban ƙasa akwai asibiti da zai iya kula da lafiyarsa ba sai ya wannan tafiya ba. Wasu kuma suna ganin cewa har yanzu kam a matsayin na shugaban ƙasa, kuma gani irin wannan larurar da yake da ita misali, abu ne wanda yake tun a can aka fara kula da shi, kuma kamar can ne za su fi sanin yadda ya kamata su dinga bi daki daki. Da haka da koda ya tafi a zuwa ƙasan waje, har yanzu ba mu kai ga matsayin da za a ce ya kai da zai ce ai ana a cikin gida kawai zai tsaya ya kula lafiyarsa ba.
Ya kallaci wannan?
To, ka san mutane sun kasu kashi biyu, amma idan ka ɗauki abin da yawancin 'yan Najeriya, idan ka duba abin ta kishin ƙasa, kamar shi shugaban ƙasa yana da wannan ra'ayin kafin a zaɓe shi 2015, cewa ya bai ga dalilin da zai sa jami'an gwamnati, idan shi ɗan kasuwa ne, idan Dangote ne ba za mu damu ba, in Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu ne ba za mu damu ba, in Otedola ne ba za mu damu ba, in Mark Adenuga ne ba za mu damu ba, amma wannan shugaban ƙasa ne. Ka fahimce ni? Waɗancan mutane ne 'yan kasuwa masu zaman kansu. Idan ana zuwa duniyar wata don ganin likita suna iya zama, ba sa riƙe ba
Ba wai dukiyar ƙasa za su yi amfani da ita ba, musamman kuma kamar yadda ka faɗa, yadda shi shugaban ƙasan ya nuna
Wa izali kafin ya zo ya sha magana, ya sha yin magana. To wala Allah kuma da ya zo abin da ya ga cewa kila abin ya fi ƙarfin shi, to shi kuma sai Allah shi ma ya jarabce shi da ya ta samun ibtila'o'i irin rashin lafiya, da akwai lokacin da ya wajen wata 3 ma a London ɗin. Akwai lokacin da idan ka duba kuma a nuna maka cewa a nan ɗin saboda maybe rashin lafiyan ko wasu dalilai nashi, za ga ta matarsa sai da ta bara take cewa a asibitin da ke fada shugaban kasa wanda ake cewa state clinic ba allura, ba ORT. Idan gudawa na damun ka, idan ka je ba ORT da za a baka ka sha ko kuma a sa maka. Ita ma ɗar tazara
Shi asibitin baya cikin kasafin kuɗi da ake
a yana mun sha yin labaran state clinic, kuɗin da ake bashi, ake kasafta mishi a kasafin kuɗi kowace shekara, ya fi kuɗin da ake ba manya-manyan asibitocin tarayya, abinda ake cewa teaching hospitals. Mun sha yi ai ba nan jaridu da yawa sun yi. Kuɗin da ake kasafta mishi, akwai lokacin da aka bashi wajen biliyan 2, alhalin abin da aka ba Ahmadu Bello Teaching Hospital, Lagos Teaching Hospital, Bayero University Teaching Hospital, Aminu Kano Teaching Hospital, duka duka bai kai waɗannan adadin ba. Amma hakan still in ma akwai ambulance zai ga ba mai. Ita ma Zahra Buhari, yan shugaban kasa, sai da ta fito ta yi wannan magana, ta ce wani iri ne, ina kuɗaɗen suke zuwa? Allah ya ji kan Malam Abba Kyari. Daga ƙarshe dai aka yi ta wannan, aka da maganan yayi yawa, sai aka ce okay, to yanzu misali shi wannan asibitin ba ka san da yanda ake shi ne masu madafan iko ko a fadan shugaban kasa da yan uwansu ake kaiwa wurin. Sai aka ce a'a, yanzu wannan za a mai da asibitin nan mai zaman kanshi, wanda daga ko ina an ka zo zaka biya ne a duba ka. To ba mu san ko an aiwatar da hakan ba. To amma Tsarin da yake da.
Da ka tsarin da yake na da kenan.
To amma dai bilhassali dai shine har yanzu dai shekara 6 da zaman da aka zaɓi shugaba Buhari a matsayin wani abu, in akwai abubuwan da ya kasa cimmawa shine wannan maganan health sector ɗin nan. To alhamdulillah, amma idan ka duba ka san akwai tsari da aka yi nake cewa ƙasashen Afirka ne suka taru suka ce to duk gwamnatocin Afirka, don a inganta kiwon lafiya ya kamata a ranga ba da kashi 15 cikin kasafin kuɗinsu kowane shekara ga harkar lafiya. To amma ba a haka ba, amma akwai abin da aka yi wanda kuma ya yi ƙoƙari ya aika ya aiwatar da wannan 1% to health sector izali aka wannan shekara 3 na ji ana haka shi.
Zuwa yanzu suna ganin kamar in ma ana yin hakan kamar yayi kaɗan ne, dan kama a ƙa'ida na ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, abin da ya kamata a ce ana warewa ɓangaren lafiya na cikin kasafi ɗin ya kamata a ce ya ninninka hakan ma.
To matsalar shi ne ko idan yanzu misali abinda Majalisar Ɗinkin Duniya suke yi, alhamdulillah, lafiya kalau. To amma kar ka tuna bayan zancen cewa a ba da kasafi 15, kashi 15 na 100 na kasafin kuɗi ga harkar lafiya, UNICEF ta ce a ba da kashi 25 ga harkar ilimi. Sannan kuma akwai kamar yadda aka yi na harkar lafiyar nan, akwai wasu ƙasashen Afirka su da suka zo, ina ji Abuja Declaration ne nake ji in ba na manta ba, da suka ce ya kamata a ringa ware kashi 15 na kasafin kuɗin ƙasashen Afirka nan a harkar gona don a yi maganin yunwa da fatara. To idan yanzu misali ka ɗauki wannan percentages ɗin, sai ka ga sannan kuma muna wannan ɗan Boko Haram. Amma dai duk da haka akwai ƙasashen da suka ci gaba. Abinda ake shi ne za ka ɗauki sector ɗaya ne, za ka ɓangare ɗaya ne, ilimi ne, wutar lantarki ne, tsaro ne, lafiya ne, Harkar noma ne, harkar IT ne, ICT ne da sauransu, ya zama maka shine leading sector. Kasashe da yawa sun yi haka. Misali India, inda ta fara, ai ta wajen shekara 5 ko sama da haka tana ware kasafin kuɗi wajen kashi 25 zuwa 30 na inganta harkar makamashi. Lokacin ne aka yi dam dam na hydro, na generator na electricity. Da aka tambayi shugaban ƙasan lokacin Gandhi na me ce, ba Gandhi ba, wannan mutumin farkon shugaban ƙasar sunan Nehru ko? Yake cewa, ya ce India muna da jama'a kusan biliyan 1. Idan ba mu samu musu wutar lantarki ba, idan suka yi noma za su iya inganta abin da suka noma. In suka yi ta yanzu, ka duba abin da ke faruwa na ka je Kura da damina, tumatiri kuɗin kwando ya fi tumatirin daraja. Amma ana gama wannan lokacin na wucewa, lokacin da ake ɗebo shi daga gona na wucewa, sai ga abin ya fiƙe. Ka je Nasarawa, ka je ga yadda mangoro ke faɗuwa a ƙasa, ka je ga yadda kashu ke faɗuwa a ƙasa lokacin kakashi yana wucewa sai wannan. To amma misali da za a samu ƙungiyoyi, a samu lantarki na farko, ƙungiyoyi a ɗan ba su kuɗi, cottage industry za a yi ai. Shi ake ce ma value addition. Maimakon mangwaron da yake faɗuwa yake lalacewa yake rubewa, a sarrafa shi, a yi misali a yi mangwaro ta gwangwami na gwangwami. In ka ajiye shi zai wannan, shi mai gona yanzu misali kaga ya ƙara ma kayan shi daraja, kuma ba zai asara ba saboda ba zai riɓe ba. Shi mai tumatirin gwangwami misali, kafin yanzu zuwan Dangote da ya ce zai wani abu, ga tumatir nan kwando na asara kawai ake. Idan yanzu misali ka kai kasuwancin tumatir ɗin kake, ka ɗebo kayan gwari daga Kano, kana zuwa sai wani Igoho a Oyo ya ce ba za a wuce ba, aka tare ka a Lokoja, ka fai asara warwas.
Tuna ganin da bari mu je ga labari na gaba, wanda kuma ya shafi kusan korafin da ministan sufuri ya yi a Rotimi Amaechi na cewa wasu 'yan majalisa masu son zuciya suka kawo tsaiko game da kuɗin da Najeriya ta so ta samu daga wannan banki na Nizim na ƙasar China na kimanin sama da dala biliyan 5 domin aiwatar da aikin titin jirgin ƙasa tun daga Lagos, Ibadan har zuwa jihar Kano, wanda ya ce wannan ƙa'idojin da kuma irin abubuwan da suka yi kawo tsaiko akan wannan aiki, wanda ke tuni ya kamata a ce an ci gajiyar wannan kuɗaɗe kuma aiki yayi nisa. Ya kallaci wannan ƙorafi dai?
To ni kaga lokacin da 'yan majalisu suka yi wannan, nake cewa to 'yan majalisun mu dai kasan sai a hankali, kamar 'yan wasan, yawanci za a ga suna abubuwa ne kamar 'yan wasan kwaikwayo. Suna abubuwa ne su ta faɗi, suna faɗin abubuwa ne da ba a hakikanin gaskiya ba haka suke ba, ko kuma aiwatar da su zai wahala. To amma da yake kasan suna ana kallon su a TV, mutane da ke waje waɗanda ko su kuma misali ba za su iya fahimtar hakan ba, sai a musu tafi, to shikenan. Amma abin da suka yi ba daidai ba ne, Malam Aminu. Ba ƙasar da za ta baka bashi ba tare da conditions ba. Abin da ya kamata su ci shine sai su ce, "Ok minista, nawa kake nema?" Kana neman lokacin ayi ana yanzu abin da muke nema shine dala kusan total ɗin kuɗin ayi dala biliyan 3 ne, dala da biliyan 5 ne da miliyan 300 ko an ba mu dala miliyan 100. An yi Kaduna Kano, an yi Abuja Kaduna, an yi Lagos Ibadan. Yanzu abin da ya rage Abuja Ibadan, Abuja ne da kuma Kaduna zuwa Kano. Shine ake bukatan dala biliyan 3 da dubu 500. Ba mu da kuɗin nan, gaskiyar lamari kenan. Abinda kuma 'yan majalisa ya kamata su sani kenan. To sai su ce, "Minista, ba mu so ka karɓo mana kuɗi bashi daga China saboda sun ce ga condition, ga condition, ga ka'ida, ga ka'ida." To amma sai su gaya mishi, to a ina za a samu kuɗin? Abin da ya kamata su yi ba ihu kawai mutane na musu tafi waɗanda ba su kasa sanin ciwon kansu, shine sai su ce, "Minista, ai majalisa kowace a banan nan, bara aka yi abin nan, kuɗin su an ba su kasafin kuɗi na naira biliyan 125,000. Bana an ƙara shi 135,000. Sai ka ce, "To minista, mu yanzu mu kuɗin nan duk allowances ne da komi. Mu yanzu ka ɗauki wannan kuɗin Kuɗin da za a bamu, ka je kai wannan, aje shugaban kasa ya rage nashi da sauransu, a je a bada kuɗin nan ba tare da an karɓo bashi ba. Za ka je banki ka zare ido a baka kuɗi ne? Sai ka bada collateral, kuma sai ka cika waɗannan ƙa'idojin. Ko software in za ka saya a Android ɗinka, ai akwai dogon turanci saboda ba makarantawa ne. Wannan abin, it has been there. To amma kawai yawancin su, kasan, they like playing to the gallery. Wasu maybe waɗanda a ƙauyukan sai ce a aiwa ne ya yi kaza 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 kaza. To yanzu kaga sun sa an ɓata lokaci wajen wata 6. Ya Yar'Adua yi Kaduna, Abuja Kaduna nan, the same thing, 25% nake ji ko 20% ne muka bada. China ta yi komi, gashi mun samu standard gauge, the first one in West Africa. Da hanyar ne ya lalace, ba na mutane suka koma ba. An yi Lagos Ibadan. Kai imagine yanzu misali a yi standard gauge ɗin nan daga Lagos zuwa Kano. Titunanmu idan aka gyara su za su daɗe. Masana'antunmu su Dangote, su Otedola, su BUA da suke ɗauko kaya, ana ta rikici da su a hanya, a ce sun buge wane, sun buge wane, kuma yi saboda yawan kayan da suke ɗauka titunanmu na lalacewa. Za su ringa sa cargo ne ta tashan ta jirgin ƙasa za a ringa wannan. Ka je Kaduna, ka je Sharaɗa, za ka je ga duk titunan jiragen ƙasar nan sun shiga masana'antun nan. Ana ɗauko musu kaya ne daga port, ba sa bin ba trailer ke ɗauko shi ba, hatta mai. Titunan kaza in aka yi titi yanzu misali, titi zai daɗe.
Kuma sha'anin harkar sufuri.
Exactly. To yanzu misali, yanzu kai shugaban ƙasa ne, an ce ba kai komi ba, mutane na so ka yi aiki, kuɗin nan babu su. Gashi dai mai magana percentage, ilimi na bukatan percentage kaza, noma na bukatan percentage kaza, harkar lafiya na bukatan percentage kaza da sauransu. Idan ba a ciyo bashin nan ba, da me za a yi? Ni matsayata shine ban yadda a ciyo bashi a zana rawa mutane ba, a ba mutane su yi aure ko su canza motoci ko su canza babura. A ciyo bashi a yi yanzu misali kamar hanyar Abuja Kaduna nan, it's a capital intensive business, kuma cikin shekaru zai mai da kuɗin shi. Abin da ya kamata a yi kenan, a ciyo bashi a zo a gina manya-manyan ayyuka waɗanda shekara 10, 30 za a more su, sannan kuma za a ma fidda kuɗin su. Ba wai a ciyo bashi a zo a gina coci ko a gina makaranta ba, a gina ko a gina masallaci ba, ko kuma a zo a rarraba mu mutane kowa ya je ƙara aure da sauransu ba. Saboda ka so yan majalisar na abin da suka yi ma gwamnatin tarayya, wallahi ba daidai ba ne. Bashin nan dole ne a ciyo shi, idan ba haka ba ba a iya mai. Amurka ba ƙasar da ta kai ta arziki, kuma ba ƙasar da ake bi bashi a duniya irin ta.
Allah shi kyauta.